Wurin Juma'a nan shine abin da na faɗa muku akan matsalar da yawa suna ta son sai su ji me zan ce kan abin da Turawa suka yi wanda suka saba yi. Ba Faransa ba ce kawai, dukansu ne wancan fasin suke da mu kamar ta maula tsari ne. An buga mu ɗu mun yi can, sai waccan ƙasa ta ɗauka, sai mu kaɗa ɗu, sai mu yi nan, sai waccan ta ɗauka, sai mu yi ɗu mu yi nan, sai wannan ta ɗauka. Ai yawo abin yake yi, ba inda ba sa yi. Yau waccan ta yi, gobe waccan ƙasar ta yi, jibi wannan ƙasar ta yi, gata waccan ta yi. Kawai abin da ya zama baƙo a wannan karan shi ne da talakawan gari ne suke yi daga magarin 'yan jarida da masu zanen katun su suke yi. Abu ya zama yanzu ya sauya fasalin, ta kai ga shugabannin ƙasashen ne da kansu suke yi. To, ran Juma'a da yau an ce an zo don a ji me zan ce, sai na ga to me ma zan ce bayan wanda nake faɗa duk sati? Kamar tasirin hasil zan yi. In dai mutum na da ƙwaƙwalwa ya kamata ya gane wannan abu da aka yi tun kan a yi shi nake yin magana kansa, kuma karatun da na yi a ranar kansa ne. Misalin abin nan da nake yi, na fito muku da hakikar addinin nan namu daga jabinsa wanda shi ya fi ƙarfi ya fi yaɗuwa, da tatsuniyoyi da aka cika mana littattafai da su, aka ce mana sahihan hadisai ne daga ma'aiki, bayan sahihan makamai ne na yaƙi da ma'aiki. Ga ta tana fitowa ƙarara, sai dai mutum ya ƙi da gangan. Kamar misalin pipe ne na ruwa, famfo da ka jawo, kai rashin sa'a ya gilma ta masan wani gida, ya ɓullo cikin gidanka, ka sa kan famfo kana murɗa kana ɗiba. Ana kwana ana tashi, najasa ta kashe pipe har ya huje ta samu hanyar shiga ciki. Da baka san da pipe ɗinka ta cikin najasa ya biyo ba, saboda lafiya kake ganin ruwa kullum. Sai kawai aka wayi gari ruwa yana canjawa, kalar ruwa, iskar ruwa tana ɗoyin kashi, ruwa yana ba da guba, yana sa cututtuka, baya shawuwa sai an ta rura wuta, an dafa, an kawo magunguna an zuba, an tace, sannan a sha. To jama'a, ɗayan abu biyu shine zamanin ci gaba da amfaninka da ruwan nan. Ci gaba da kai ta dafawa da zuba ƙwayar magani, kashin nan tun da ana yi ba zai ƙare ba, zai ta shigowa har a kai matsayin da watar ma kashin ne zai taho gaba ɗaya. Domin me? Yana ƙara tsatsa, pipe najasa na daɗa shiga. To ina mafita a kai ta dafa ruwa? Ko mai tsaftace da kai masa daidai, a ƙarshe dai ya cuɗanya da najasa. Shin kai ta dafa ruwa ne mafita, ko a binciki daga ina wannan ƙazanta take shigowa cikin famfo ake ta wannan ɗawainiya ake fama da ita? A je a magance abin, ko a tashi masai a barwa ruwa hanya, ko a ɗauke ruwa daga cikin masai a yi masa sabuwar hanya, a zauna lafiya. To bambanci na kenan da malamai da masu jaye zanga-zanga da masu zage-zage da masu maganganu. Ni ina cewa ga daga inda ruwanku yake gurɓata. Wasu kuma suna ce a'a, a rura wuta mai zafi a ƙone wannan ruwa a dafa shi, shine mafita. A nemo alluman a zuba ya kwanta a sha. Ni ko na cewa ba wannan ce, wannan mafita ce, amma ta gaggawa don a samu wanda za a sha. Amma in ana neman zaman lafiya, abu sawun wannan bututu a gano ta ina wannan ƙazanta da da ba a ganin ta yanzu ake gani, me ya jawo, a magance wannan abu, shikenan a ci gaba da shan ruwa hankali kwanci. To amma da yawa suna ganin wannan doguwar hanya ce, suna ganin ma mai wuya ce, a tabin pipe, a tabi, a tabi har a je a gano.
Ta inda wannan najasa ke shiga, sannan a gyara ko a fidda pipe a yi sabuwar hanya, ko a kashe wajen najasa a yi sabo. Aiki ne ja a tattararsa ana dafawa. Za a fita daga matsala? Sai dai ta ta karuwa. To abin da ya sa na muku wannan misali, na ji kanun jawaban shugaban ƙasar Turkiyya Tayyip Erdogan, Allah ya masa sakaya da alkhairi, wanda Tayyip Erdogan a yanzu a aikace ba mu ga shugaban ƙasa mai kishin musulunci irinsa ba a fili. Ba wanda ya fito ya tar kafiran nan, musamman shugaban ƙasar Faransa la'anahullahu ta'ala, irin Erdogan. Shine mutumin da a dai iya abin da ya zo min na rahoto, ban sani ba inda wani da ya yi irin abin da ya yi, to ban da labari. Iya abin da ya zo min, Erdogan shi ne ya yi abin da ba wani shugaban ƙasa da yake amsa sunan musulmi da ya irin abin da Erdogan ya yi. Shi ne fitowarsa gadaga yadda shugaban ƙasar Faransa kare ya yi wa ma'aiki, shi kuma ya fito ya mayar masa da martani a matsayinsa na shugaban ƙasa shi ma. Ba mu ji Saudiya ba, shi wannan yaron karan farautar su yana na yana ta yawo da lullubi gurinsu yana neman yardar su. Wai sunansa Muhammad kuma shi ne wai sarki na mamlaka al'arabiya al-Saudiya wadda annabi yake ciki, wadda aka haifi musulunci a ciki, amma ba mu ji motsinsa ba. Yana ta yana ta faɗuwa yana huruwa gabansu, shi kam su yadda da shi. Tun mutuwar Ayatollah Khomeini ba a maimaita wanda aikin Erdogan da ya yi wannan ba. Khomeini ya taɓa yi a zamanin da Salman Rushdie ya cin mutunci, Khomeini shi ne ya fito ya ƙalubalance shi. To ba a kuma wanda ya yi irin wannan ba sai Erdogan. To amma sai tausayin Erdogan ya kama ni, kuma insha Allah tausayin da na ji nasa, ina ganin akwai abin da in Allah ya taimake ni na kammala, zan kuma yi ƙoƙarin kammala da gaggawa. Fata na ya sadu da shi, shine wannan littafi na Jawful Fara. Akwai kalma da ta sani jin tausayinsa, shine cewa an ɗau sabon fasali tsakanin Europe da Musulunci. Ƙasashen Turai sun ɗau sabon fasali, kalmar da yake faɗa ke, domin yanzu tsarin abin da suka ɗauka na sabon fasali yana nuna fitowa daga barsu ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam da musulunci a bayyane. Erdogan ya ce a waɗannan 'yan kwanuka mun ga ƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da musulunci yana yaɗuwa a Turai kamar yadda kyansa take yaɗuwa a cikin al'umma. To abin tausayin a ciki shine kafin yanzu ƙin musulunci da tsanarsa bai kasance ba yana yaɗuwa a Turai. Jawabinsa abin da ya nuna yana ci a yanzu kenan, a da ba wannan fasalin na gaba mai yaɗuwa kamar kyansa, kamar ma'ana gobarar daji a Turai. Kenan da akwai gabar ma ba ta yaɗuwa, har ma suna shiga musulunci. To an faɗo gun, shine kalmar da nake ta rantse muku ina faɗa, ko mu gyara ko a share addinin nan. Wannan makaman suka samu yanzu da nake fito muku da su, shine yanzu gaba ga annabi take yaɗuwa kamar gobarar daji. Shine Erdogan tambayar da yake musu. To a jawaban da ya sai na ji bai san amsar me ya jawo ba. Nukudar ta farko ya faɗi gaskiya, yaɗuwar ƙin annabi da musulunci a Turai ya ce ya zama gobarar daji. Kuma na daɗe ina gaya muku, ina cewa malamai na muku ƙarya, wai ana ta shiga musulunci. Na ce a ina? Na sha gaya muku, na ce ni ba na son yaudara, a zo a tara mutane kawai a kulla kansu a masu ƙarya wai musulunta ake ta yi. To kamar Erdogan dai, idan dai yaɗuwa musulunci yake yi a Turai, ya fi ka sani.
Da wani ɗan kullallen kanka, wani ɗan loko kwatami yana girma ta ƙofar ɗakinka, sai ka tsinci tak labarai. Sannan su akan abin idan su ake yi. Ƙasa ce da ta ci gaba a matakin farko, sun san me ke faruwa a tauraron duniya mai ƙwaƙwalwa na ɗan adam. Gashin mai gana da yake abinda na faɗa muku yake faɗa muku. Su kuma can masu muku ƙaryar shiga ake ta yi. To an gashi manyan ƙasashe na duniya ta musulunci suna faɗa musulunci na fuskantar matsalar yaɗuwar gaba da manzo Allah da ƙin musulunci. Me dalili? To shine wannan amsar da na ce zan maza maza in fidda littafin nan, dan anan na sha gaya muku, wallahi alazim ba abin da musulunci yake buƙata irin wannan rubutun da nake yanzu. Ba wata zanga-zanga da za ta tsaye da wannan abu. Matsayin zanga-zanga ba hana ba a yi ta, tana da kyau, waɗanda suke Allah saka musu. Amma kamar misalin da ne muku ne, ruwa ne ya taho a bututu da dagwalon kashi aka tara, ake tararrashinsa da alimin, ake babbaka shi da wuta don ya tsabtata a sha. Wannan ba zai maganin matsala ba. Ma'anar zanga-zanga kenan. Amma ba ita ce mafita ba. Mafita a je a gyara pipe ɗin nan da ya huje ta inda najasa na shigo mana cikin bututu, a tare ta daina shigowa, a zauna lafiya. Shine me waɗannan tsarkakan littafan tsarkin gangan. Duk abin da ake wa ma'aiki daga su ne. Ai gashi Erdogan yana faɗa, ya ce a yanzu gaba da ma'aiki ta ɗau sabon fasali. To ta ba za ta ɗau sabon fasali ba, sun samu sababbin makamai da a da ba su da su. Abubuwan da suke zana wannan sun kai rabin abubuwan da na karanta muku kuka gani. Kalmomin da Erdogan ya yi sun kai munin abin da yake Bukhari. Ba Erdogan ba, Macron ai bai faɗi ɗaya bisa dubin abin da ke cikin Bukhari ba. Wannan radiyallahu anhu, wannan ayi zanga-zanga. Bukhari ya rubuta, waye ya rubuta, su duba na kwanan nan batun wani satin nan da muka yi dabdala yan daudu a gidan ma'aikin Allah. Wanda na rantse muku ba kuma rantsuwa ba, gashi na fito muku da shi a fili, ba a yi ba. Erdogan ya faɗi wannan? Ba Erdogan nake son ce ba, Macron ya faɗi wannan? Ya faɗa ba mai kama da wannan? Amma Buhari ya faɗi shi. Buhari ta so maka saboda kana taɓa ramzin musulunci a ce a yi wa su Macron zanga-zanga. Ga zanga-zanga ta gaskiya, a fitar da waɗannan ƙarerai da gashi kuma dukkan Allah mutum na ba da samfur na yiwuwa a fidda su, fitar wadda duk duniya kowa sai ya yadda wannan abu ba a musulunci yake ba, ƙirƙira ne. To ba gashi ba yanzu iya na wannan satin kullum sabo nake kawo muku ta ɗan Dauda ya shiga gidan ma'aiki. Gashi can wata ruwa tana cewa wannan ɗan Dauda a Ɗa'if aka yi. Kissa ce guda ɗaya wanda duk duniya da musulmi da kafiri ba mai iya haɗe ta. Ƙarshen natijar da za ta fito shine ƙarya ne labarin nan ba a yi ba. An yi wannan ko ba a yi ba? Sun yi tari zuwa yau muna Alhamis, sun iya haɗawa. Kuma duk tatsuniyoyin nan haka na muku alƙawarin fitan muku da su ɗaya bayan ɗaya kamar rana lokacin garji. Ba a yi ba. To da mu yi tsaya muna musu tawaye, suna ta ɗiba daga littattafanmu suna zana, kuma gashi na ɗaɗɗora hotunan malaman nan suna ta faɗa da gemu da lullubi, abin takaici. Wani yanda da gilas da komai irin malaman Saudiya da jin lullubi yana girgiza kai ce yake yi yana wata dariya. Radiyallahu ta'ala anha, wannan kalmar da ta yi war mumini a cikin fushi ta ba dan ita ta wannan kalmar ba, kowa ya ta yayi ridda.
راحت للرسول عليه الصلاة والسلام وقعد مع الصحابة، وقاعد كمان مين؟ سيدنا أبو بكر الصديق والد السيدة عائشة رضي الله عنه وأرضاه. السيدة عائشة قالت جملة غريبة جدا، قالت جملة صعبة قوي. قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم بحالة غضب شديد: أنت الذي تزعم أنك نبي الله، لا إله إلا الله. أنت الذي، خد بالكم ده فين؟ ده في وسط الصحابة. يعني يمكن لو زوجتي وأنا قاعدة وهي في البيت وقالت لي كلمة كده زيادة ممكن أعديها لها عشان في البيت، أو ممكن أعاتبها، لكن لو قالت لي قدام الناس وهانتني قدام الناس تبقى المسألة صعبة ومحرجة جدا.
كان أحلم الناس، وعائشة رضي الله تعالى عنها تقول كلاما لو قاله أحد آخر لكفر. أنت الذي تزعم أنك رسول الله، شوف تزعم.
الله.
To wani irin addini muke haka? Ƙarar haka ya ce ba dan uwar mu'mina ce ta faɗa annabi wannan kalma ba, kowa ya yarda. Kenan ita yanzu radiyallahu anha yake ta dora mata, mun ji ita ba ta yarda ba, amma dai ya kamata a yaƙi kalmar, tunda da kanka ka faɗi hukuncin ta yarda ne, amma ta zama abun yabo, abun kafulle, abun sa a littafai, abun koyawa al'umma. Gashi ana faɗa wa annabi wannan kalmar ridda ce. Yannan Allah dan ma'aiki a samu wani darajar da zai faɗi kalmar da faɗarta a haƙƙin annabi ridda ne ta zama ilimi, a ruwaito ta, a rubuta ta, a dinga koyawa al'umma. Ana muraina hankalinsu, ana cewa da wani ne ya faɗa ridda ne, amma ga ta an sa a littafi a matsayin ilimi ana koyarwa don Bukhari ya ruwaito. Sai wani kafiri ya yi abin da bai kawo na wani shi dama bai imani da addinin nan ba, amma shek wani an nuno shi yana faɗa kalmomin nan na ridda, yana ba su kariya, yana ba waɗanda suka faɗa kariya ta gangan, ana wanzar da kalmomin na a matsayin cewa ilimi ne sahihi na musulunci, zaman ka lafiya ka yarda da shi. Sai radda kafirai suka zo, ilimin nan naku sahihi da waɗanda kuka yarda da su suka faɗa radiyallahu ta'ala anhum suka zana muku shi, kuma ku ci ai musu zanga-zanga. Saboda tsabar munafunci. In za ku yi zanga-zanga a yi ta ta gaskiya, a yi waɗannan littattafai ita. Gata muna yi kuma tana yiwuwa. Gata muna yi kuma tana yiwuwa. Ai ya wuce a cikin littafin hirarrakin nan gasu nan an daddatso ana sawa wahabiya wannan har ma da wannan yan raka shata a sha kiɗa, za ka ji su suna faɗa kai tsaye an koro hadisi. Ana wani tawili na rainin hankali irin wannan da su Askalani suka mai da su dabbobi, jakuna, banzaye, wofanni, suka ɗora su a kai wai ma'anar hadisi kenan. Kamar hadisin nan da za mu zo kansa na Abu Hurairah cewa annabi ya koyar da ni burga mai biyu, ɗaya na yaɗa shi, ɗaya da na faɗa da kun yanken wuyana. Hadisin nan ya zo a wani wata riwayar cewa burga mai uku ne, na yaɗa biyu da na ɗaya da na yaɗa biyu da kun datse min wuyana. Wata riwaya ta zo ta ce burga mai huɗu ne, na yaɗa ɗaya da na yaɗa uku da kun yanke min wuyana. Wata ma ta zo ta ce burga mai biyar ne. Ibn Hajar ya ce duk ba saɓani, daidai ne, ɗaya ne, bai saɓa ba. Yana maganar yawan ɗaya ne akan ɗaya, amma saboda isa ba zai ce na koyi fanni biyu ɗaya ya fi ɗaya yawa ba, sai ya ta saba kalma yadda duk ya ga dama, sai a ce daidai ya faɗa. Zaman ka lafiya ka karɓi kuma wannan rainin hankalin. In ka ƙi, su ɗau laƙabi iri-iri su ɗora ma, su sa jama'a su tsane ka da nau'in zagi da cin zarafi akan gaskiyarka, su kuma akan ƙaryarsu, akan kare ma'aikinka, su kuma akan ɓata shi da nasabta masa rainin wayo da rainin hankali da dabbanci da jakanci da cewa haka addinin da ya kawo yake. A ce annabi ya ce, annabi Suleiman ya ce yau sai na kewaye mace 100 ba ɗaya, ya ce sai na kewaye mace 70, ya ce sai na kewaye mace 60, ya ce sai na kewaye mace 90. A ce duk bai saba ba, duk ɗaya ne, daidai ne, ba saɓani. Kuma a zo haɗa makan ya zama gwamma wancan saɓanin da rainin hankalin da za a yi gun haɗa maka. A ce duk ya tunda duk Bukhari ya ruwaito, to ka yadda ka aje hankalinka ka zama mahaukaci, shine kake cikakken mumini. Haka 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 suka mayar mana da addinin. Wannan janibin abin da ya shafi mai da addini shirbici kenan. Mafi muni ƙazanta ma'aikin Allah da miyagun ɗabi'u. A ruwaito mutum ya zagi manzo Allah kuma a ce radiyallahu anhu ardahu. Shi fa ana faɗar da annabin ya ɗaukaka, makiron shi bai yadda da annabi ba. Wa ya kamata ka yi uzuri? Wanda bai yadda da annabi dan ya zage shi, ko wanda ya ɗaukaka da sunan annabi ya zagi annabi kuma? To wannan munafincin ba za a yi shi da ni ba. Cikin biyu ɗaya, in akwai masu buƙata zan ci gaba da faɗa musu gaskiya, a shirye nake faɗa musu. Idan wannan munafincin shine tsarin da mutane suke son a tafi kai, to a shirye nake in zare hannu in fice ka cokan daga sha'anin koyarwa In kama bakina in yi gom, in yi addini na ni kaɗai. Amma na san akwai ranar ƙin dillanci. Wallahi, tallahi, billahi, ko malamai su tsaya a gyara wannan munafincin na cikin littattafai, ko kuma munafunci ya zama dodo ya cinye mishi.